أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sabata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 24 ga watan Zulqa'da a shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya daidai da 20, 30 daidai ga watan 9. Na'am.
المؤلف رحمه الله تعالى: ما حكم المعلق إذا كان من القرآن؟
نعم.
يروى جوازه عن بعض السلف، وأكثرهم على منعه، كعبد الله بن عكيم وعبد الله بن عمرو وعبد الله بن مسعود.
عبد الله بن عمرو.
نعم، وعبد الله بن عمرو. نعم. وعبد الله بن مسعود وأصحابه رضي الله عنهم. وهو الأولى لعموم النهي عن التعليق ولعدم شيء من المعروف يخصص ذلك.
من المرفوع.
ولعدم الشيء.
ولعدم شيء.
نعم، ولعدم شيء من المرفوع.
نعم.
يخصص ذلك.
نعم.
ولصون القرآن عن إهانته، إذ قد يحملونه غالبا على غير طهارة.
نعم.
ولئلا يتوصل بذلك إلى تعليق غيره. ولسد الذريعة عن اعتقاد المحظور والالتفات القلوب إلى غير الله عز وجل.
والتفات القلوب.
نعم. والتفات القلوب إلى غير الله عز وجل.
نعم.
ولا سيما في هذا الزمان.
To, wannan tambaya, in ba mu manta ba, a darasin da ya gabata mun faro maganganu umuman akan abin da ya shafi abubuwan rataye baki ɗaya da ake ratayawa domin neman kariya, domin kawar da wata cuta, musamman abin da mutane suka saba rataye-rataye domin sa shine abin da ya shafi ko kambun baka da makamancinsa. To yau abin da za mu tashi kansa shine waɗannan rataye-rataye duk mun ji a baya cewa shirka ne, shirka ƙarama, waɗannan abubuwan da ake rataya saboda nesanta mutane da suke yi daga tawakkali. To amma abubuwan da suka shafi tamima, laya, menene hukuncin idan ya zama layan nan daga Ƙur'ani aka rubuta, mana ayoyin Alƙur'ani ne aka rubuta? To shine wannan tambaya ce: ma hukmul mu'allaqi idza kana min alquran? Me hukuncin shi abin rataya wannan idan ya zama Ƙur'ani ne aka rubuta a jikinsa? Shine a amsar ya ce: yurwa jawazuhu an ba'd salaf. Ana ruwaito halaccin rataya irin wannan daga wasu daga cikin magabata. An ruwaito cewa sun ce babu komai irin wannan abu, ma'ana idan dai daga Alkur'ani ne. Daga cikin wanda aka ruwaito daga gare su akwai Aisha radiyallahu ta'ala anha, akwai kuma Abu Ja'far Muhammad ibn Ali al-Baqir rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Suna cikin waɗanda suke ganin ba laifi idan ƙur'ani ne aka rubuta a iya ratayawa. Sai ce wa aktharuhum, amma mafi yawan malamai, ala man'ihi, ma'ana wanda suka halatta ɗin yan kaɗan ne, mafi yawa sun tafi ga cewa haramun ne a rataya ko da wanda yake daga Alƙur'ani ɗin. Ya ce ka Abdullahi bin Ukaimin, kama Abdullahi bin Ukaim wa Abdullahi bin Amr ibn al-As kenan, wa Abdullahi bin Mas'udin wa ashabihi, da Abdullahi dan Mas'ud da ɗalibansa, kaman Al-Aswad ibn Yazid da kuma Alqama. Bayan su kuma kamar su Ibrahimun Nakha'i, duk waɗannan an ruwaito daga gare su cewa haramun ne a sa laya ko da ƙur'ani ne a jikinta.
Saboda me? Ga abubuwa guda kimanin shida da ya kawo na dalilai wanda su ne suka sa waɗannan ɓangarori ko ɓangare na biyu daga cikin malamai, wanda su ne suka fi yawa, suka ce haramun ne a rataya laya ko da ƙur'ani ne a rubuce a ciki. Dalili na farko, li'umumin nahyi an ta'liqi, domin hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya faɗi tamima, umumin cewa man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, ya gabata, mun karanta a darasin da ya gabata ko? Yawwa, hadisi ne kuma ingantacce cewa duk mutumin da ya rataya laya to yayi shirka. Nabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance a maganan nan tasa, bai ce idan daga Qur'ani ne ba haka ba, ma'ana ya halatta ba. Shi maganar halaccin in daga Alqur'ani ne ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba. Mun gane? Yawa, wasu daga cikin sahabbai an sami wannan magana daga gurinsu. Na biyu ke, na farko kenan. Na biyu ya ce wali adami shay'in min al-marfu'i yukhassisu dhalika, saboda rashin samun wani abu marfu'i. In an ce marfu'i, ana nufin hadisi da aka dangana shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qaulan aw fi'lan aw taqriran, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza ko ya aikata kaza ko an yi kaza a gabansa, ya ce ba komai irin kaza, ma'ana takhsisin wannan umumi. Mun san lafuzan shari'a, muna ji a gun malamai suna ambatawa akwai lafazi am, akwai lafazi khas, akwai lafazi mutlaq, akwai lafazi muqayyad. Abinda ake nufi da am shine gamamme, wanda ya game, in aka faɗe shi hukuncinsa ya game komai. Ma'ana misali, a wannan lafazi na wancan hadisi da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allaqa tamimatan, to tamimatan akan ta hukuncin yake ai. Lafazi ne da ya shafi ko duk wata laya ta duniya ta shiga ƙarƙashin wannan sunan. Haka ne ko ba haka ba? Mun gane wannan? Shi ake nufi da lafazi am. To idan ana so a cire wani, ya kamata a samu taksisi, shine sai a samu wani lafazi khas ko wani ƙauli khas ko fi'ili khas ko taqriri khas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama marfu'i, an daga shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wancan abin da aka ce man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, to banda ta Alqur'ani. Shine ma'ana wali adami shay'in marfu'in ko min al-marfu'i yukhassisu dhalika, domin ba a samu wani abu marfu'i daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake keɓance wannan nau'i na Alqur'ani din ba. Mun gane? Dalili na biyu kenan. A littafinsa Ma'arijil Qabul ya buɗe da wannan maganar shafuka da yawa. Nan ya gutsura, ya takaita ta ne a wannan yan maganganun kamar da muke karantawa. Kuma dai duk abin da ya faɗa a can ɗin, a main za a iya cewa point ɗin da yake so ya faɗa ko abu ainihin gundarin abin da yake so ya faɗa a dunkulen duk ya faɗa a nan. Amma buɗaɗawa da ƙarin bayani har da wasu labarai da ya kawo, la'alla mu ji wasu daga ciki in mun zo kan inda ya faɗe su, inda lokaci. A waɗannan duk bai faɗe su a nan ba. Na biyu kenan, wali adami shay'in min al-marfu'i yukhassisu dhalika. An fahimci wannan? Na uku ya ce wali saunil qur'ani an ihanatihi, kuma an hana wannan rataya layar koda ta Alqur'ani ce, li saboda saunil qur'ani, kare Alqur'ani, an ihanatihi, daga wulaƙanta shi. Nan yi bayani, kuma da yawa daga cikin malamai sun yi bayani akan wannan dama, cewa babu za ka samu mutumin da yake ya ɗaura laya a jikinsa kuma yana kiyaye ta, lokacin da zai shiga banɗaki zai cire ta ba. Galibi, ban sani ba a ko yanzu ƙila mutum ya ji ana faɗa ya fara, amma galibi masu ɗaura laya duk inda suke da ita suke, don suna tsoron duk abin da zai same su, zai iya samun su a banɗaki, zai iya samun su a ko'ina. Musamman dama banɗaki ma gidan aljanu ne, ko ba haka ba? Zai ga idan ya cire ya shiga babu wannan abun, to wani abu zai iya samun sa. Da fatan mun fahimci wannan. Don haka kaga ashe kenan an rubuta Alkur'ani an shiga da shi banɗaki, an yi haka ko bai ba? Ana kuma samun har yanzu kasancewar ana ɗaura waɗannan layu sau da a wuyan yara, ko a musu guru a sa layun da yawa, guru na ɗaura musu shi a abin nan ƙugunsu haka, ko yaro ko zai je ya kwanta kullum yana jikinsa, tun jar fatan nan daga gurin baduku tana ja, Har sai ta juye ta koma baki da dattin jikinsa da ƙazantar da yake sawa, kuma ya kwanta ya fitsari a kai, kuma fitsarin nan lalle zai ratsa jikin fatan nan ya taɓa Alƙur'ani, in dai Ƙur'ani aka rubuta. To shi yasa lura da waɗannan sai malamai suka ce kai, ko da Ƙur'anin aka rubuta haramun ne a ɗaura ta, saboda za a wulaƙanta Alƙur'ani. Sai ce idh qad yahmilunahu ghaliban ala ghairi taharati, domin kuwa galibi za su iya ɗaukar wannan laya ba ma tare da tsarki ba. Shi ko Ƙur'ani yana da kyau za ka ɗauke shi tare da tsarki, duk da maganar malamai galibi akan wannan kammala, wato Ƙur'ani gaba ɗaya ne ba juz'i ba, kuma galibi wanda ake rubuta a jikin laya ba dukan Ƙur'ani ake rubutawa ba. Amma ana samun waɗanda suke yi da dukan Alƙur'ani. Ƙaramin mushaf nan da ake bugu yanzu, za ga wani zai naɗe shi ya zama shine tasa layar baki ɗaya, ko a rayata a ƙofar gida da makamancin waɗannan abubuwa. Sai ke cewa wannan kenan. Sai ce wali Allah, dalili na nawa kenan? Na huɗu ko? Yace wali Allah yutawassala bidhalika ila ta'liqi ghairihi, kuma domin kada a samu dama a kai ga da wannan sanya layar da take an rubuta Alkur'ani a ciki ta ba da dama a kai ga ta'aliqi ghairihi, rataye wani abu wanda ba Qur'anin ba. Wannan kuma shine galibi a gun mutane da yawa. Galibi mutane suna rataye abu ma da ba san meye ba. Kusan layun ma za ka ga yanzu sayo su kawai ake, ko ready made, kamar yadda ake sai riga da hula. Galibi kawai za a ce maka wannan ta kaza ce, baka san da me aka hada ba, baka san da me aka hada ba. Ni a abin nan ina primary na san na je kasuwa na sayo laya ta maganin wani abu tun da dadewa. Kafin zo gida sai na ce ni ko yau sai na ga me a ciki. Na buɗa da hannuna na farke, ba komai sai rairayin ƙasa a ciki. Daga ranar na ce ni ko ba zan sake sawa ba, tun ina primary sai na kyamace ta, kuma har yau. Da kaga wani abu ne da in ka bincika da kanka za ka ga waɗannan ba ka san lokacin da mai ko ba dukun nan ko wane ne mai yasa ba, ko malamin ne ma yake ko ba malamin ba, tunda harkar kasuwanci yanzu an buɗe ta ta ko ina yi ake. To Allah ya sauke. A sannan sai walisaddi dhari'ati an i'tiqadil mahdhuri, kuma domin a toshe ƙofa, shine saddi dhari'a, toshe hanyar yin sakaci a addini, kada mutane su samu damar i'tiqadil mahdhur, a kudulci abin da yake haramun ne a kudulce shi, ɗaukar aqida mummuna, mutum ya dogara ba ga Allah ba, ya zama cewa an ɗauke masa tunaninsa da tauhidinsa ya koma wani abu daban. Sai ce waltifatil qulubi ila ghairillahi, da kuma waiwayar zukata su juya su koma wani Allah subhanahu wa ta'ala. Ai ba kuma ta misalin da muka yi wancan karan ba ko, wanda galibi kuma da wahala ka samu mai ɗaura layan da ba wannan irin abun a zuciyarsa. Ya ɗaura, ya zo ya ga ta masa amfani ya ce yauwa, ya ga ba ta masa amfani ba ce eh lalle fa dan na manta ne. Wannan abun galibi zai zo wa mutum. To wannan kuma kaga ya ɗauke tunaninsa daga cewa Allah ne mai ba da kariya zuwa ga cewa wannan layar ita ce take da tasiri. Wanda kuma mun yi magana akan hukuncinta. Asalin waɗannan abubuwa hukuncin su wace irin shirka ce? Shirka ce karama min haithul asl. Amma in aka yi itikadin cewa amfanin wannan laya ce take kawo ko abin nan sharrin laya ce take kawar da shi, an samu me? An samu shirka babba. To Allah ya tsare mu. To wannan abubuwa guda shida kenan da malamin ya ambata a can, ya buɗaɗa su sosai har yake kawo irin abin da wasu suke aikatawa. Ya ce a zamanin yanzu, zamaninsa fa kenan, Malam Hafiz Hakami ya rasu a wajen ko 60 wani abu ko 70 wani abu tamu waɗannan, don ba can can baya yake ba. Yana ba da labari cewa waɗannan abubuwa da suka auku abubuwa ne da sun haifar da ana samun mutane sun buɗe wurare na dajjalanci. Dajjalanci shine yin ƙarya da irin neman kuɗi ta hanyar irin wani abin da ake cewa tsibbu, irin da muke faɗin shi da Hausa. Za su zo su yi wa mutum wata dabara, su yi masa wani siddabaru, sai ya ga wani abin mamaki ya bayyana daga gare su.
Idan suka ruɗa shi, sai masa wani rufa ido, sai ɗauka abin da gaske ne. To idan ya ruɗe ya rikice, sai su ce to in kana son maganin wannan abun kada ya zo ya same ka iri kaza, to ga abu kaza. Sai su ɗau wannan laya ko makamancin wannan sai su bashi, ko kuma su bashi wani abin da suke ce sun masa aiki, a sa shi ya riƙa yin wasu abubuwa wanda yake akwai a komawa ga bautar aljanu da makamancinsu. Na taɓa ku labarin irin wannan. Aka samu wani mutumi irin wannan, masu abin dubar suka je wurinsa ko kuma masu wannan tsibbace-tsibbacen, yana sai ya sa hannu ya taɓa cinyarsa, yana dukansa akan cinyar, kuma babban mutum ne. Sai ga kadangare ya fito daga cinyar, sai ya zabura zai gudu. Shine ya sa hannu ya kama shi, sai aka neme shi aka rasa. Sai ci to kaga ashe wannan ya nuna maka kana da abokan gaba suna nan, su suka turo maka wannan. Shikenan sai ce to yanzu malam, yanzu ya za a yi? Duk ya rikice. Shikenan shimfiɗa masa ka'idojinsa, ya karɓi kuɗinsa ya tafi. To waɗannan abubuwan duk a ƙarƙashin waɗannan ake yin su, da sunan cewa za a ba mutum ko taimako da makamancinsa, sai a raba shi da Allah, a raba shi da dogaransa da Allah, a raba shi da tauhidi da imaninsa. Allah tsare mu. To sai ce wala siyama fi hadha zamani, musamman ma a wannan zamanin. Kaga zamaninsa kenan shi da yake faɗin wannan, ballantana zamaninmu da abin yayi kamari ya wuce na wancan zamani. Shaguna ne ko kuma gidaje ne sanannu ana waɗannan abubuwa, kuma mutane suna zuwa suna hasarar imaninsu. Kuma kama tsallake zuwa ga abubuwan da suka ci gaba fiye da wannan muni. Wannan wani ma za a samu da sunan addini kila yake yi, ko zai ce maka karanta Alkur'ani ko ka rubuta Qur'ani ka sa. Yanzu abin ya wuce wannan agun wasu, ya kai ga tsafi tantagarya irin na wanda ba musulmi ba. Harkar cultism da ake yi, duk hanyar su ɗaya da irin waɗannan abubuwa ɗin a kowanne nau'i na mutane, musamman munan a Afirka. Irin wannan harkar juju a ƙabilun, wato ƙabilunmu na nan Afirka da yawa akwai shi, ya shahara. Shine kuma yanzu har ya shigo mana gun musulmi ana yin sa. A zagaya mutane, ana tsallaka wuta, ana yanka naman mutum ana ci, ana abubuwa dai, ana shan jini. Duk wannan ana samun musulmi, dan adam musulmi fa mai la ilaha illallah, suna waɗannan abubuwa. Allah maɗauki ya sauƙi. Wannan gaba ɗaya hakika fita ne daga addinin musulunci, Allah ya kiyashe mu. To sai ya ce kuma ma hukumul kuhani? Na'am.
ما حكم الكهان؟
Ko da kafin mu je nan, ba laifi mu ji baitocin da malamin ya kawo da ya faɗi waɗannan hukunce-hukuncen. Idan ɗalibin ilimi ya haddace su, duk ya riƙe waɗannan hukunce-hukuncen. In ka je cikin Ma'arijul Qabul, a wannan babin yana cewa: wa fit tama'imil mu'allaqati in taku ayatin mubayyinati falikhtilafu waqi'un bayna salaf fa ba'dhum ajazaha wal ba'du kaf, wa in takun mimma siwa al wahyaini fa innaha shirkun bighairi maini, bal innaha qasimatul azlami fil bu'di an sima ulil Islami. Baitoci guda huɗu haka ya faɗa. Ya ce wa fit tama'imil mu'allaqati, a cikin ko dangane da layu da ake rataya su, sai ce in taku ayatin mubayyinatin, in suka zama ayoyi ne, ayoyin Alkur'ani mubayyinat. Nan ya ce in taku, in shartiyya ce ko taku da asali takunu ne, aka yi masa jazma saboda sharaɗi. Alaman jazman kuma dama ko takun ko a ce taku, duk wannan ya zo ana faɗinsa. Ayatin kuma shine khabarun ko abin nan kai khabaru, nam, khabaru kana, domin ismu kana ma'ana hiya al-ayatu ko al-mu'allaqat kai. In taku hiya al-mu'allaqatu ayatin shine khabaru kana din. Kaga sai zama mansubi, alaman nasba, tunda jam'i na muzakkar na muannath salim, sai zama da alifun da ta'un, shi yasa ayatin. Mubayyinatin kuma sifarsa. Sai ce falikhtilafu waqi'un bayna salaf, in wannan abin da aka rataya din na laya ayoyi ne aka rubuta na Alqur'ani, falikhtilafu, to saɓani, waqi'un, ya auku, bayna salaf, tsakanin magabata, sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su. Fa ba'dhum ajazaha, wasu daga cikin suwa salaf din, ajazaha, sun halatta ta, wa ba'dhum wal ba'du kaf, wasu kuma daga cikin su suka kame suka ce a'a, sam, Shi ma'ana kaf. Wa in takun mimma siwal wahyaini, wancan kenan ya gama da wanda take ta Qur'ani. In kuwa ba daga wahayaini take ba, in an ce wahayaini nan ana nufin Qur'ani, ana nufin da sunna, yawwa, a Qur'ani ko hadisi. Sai ce fa innaha shirkun bi ghairi maini, wannan to ita shirka ce ba tare da kokonto ba. Mainin ma'anarsa shakku. Sai ce bal kai innaha qasimatul azlami, daidai take da azlam, wato kibau da ake neman sa'a da su, su ne azlam, yawwa. A da wajen me da ya ce daidai take, an ce kasima ma'ana ajinsu ɗaya da kasansu da ake sa su tare suke da al'azlamu, kibau na neman sa'a. Sai ce wajen me suka zama aji ɗaya? Fil bu'di an sima ulil Islami, wajen nisa daga alamun ma'abuta musulunci. Ma'ana idan mutum na wannan to ya yi nesa da ma'abuta musulunci. Ana nufin an gangara zuwa kafirci. Allah ya kiyashe mu. To mu je, ya ce ma hukumul kuhan?
ما حكم الكهان؟ كهان.
Kuhan, na.
الكهان من الطواغيت، وهم أولياء الشياطين الذين يوحون إليهم، كما قال تعالى: وإن الشياطين ليوحوا إلى أوليائهم.
La yuhuna.
ليوحون إلى أوليائهم ويتنزلون عليهم ويلقون إليهم الكلمة من السمع فيكذبون معها.
La. Fayakdhibuna.
نعم، فيكذبون معها 100 كذبة.
Mi'ata kidba.
100 كذبة.
Na'am.
كما قال تعالى: هل أنبئكم على ما تنزل الشياطين؟
Man Ala man tanazzalu.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
Na'am.
تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الوحي: فيسمعها ومسترق السمع.
Mustariqus sam.
ومسترق السمع.
Fayasma'uha mustariqus sam'i.
نعم، فيسمعها ومسترق السمع هكذا.
La.
نعم.
Fayasma'uha mustariqus sam'i wa mustariqus sam'i hakaza. Na'am.
فيسمعها.
Ba haka yake a gurinku ba? Yau.
ويسمعها مسترق السمع ومسترق السمع هكذا بعضه فوق بعض، فيلقيها إلى من تحته، ثم يلقيها الآخر إلى من تحته، حتى يلقيها على لسان الساحر أو الكاهن، فربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها.
Yulqiyaha.
نعم، قبل أن يلقيها، وربما ألقاها قبل أن يدركه
Fayakdhibu, na'am.
فيكذب معها 100 كذبة.
Kidba. Na'am.
ومن ذلك الخط بالأرض الذي يسمونه ضرب
ضرب الرمل، نعم.
نعم، ضرب الرمل، وهكذا الطرق.
وكذا الطرق.
نعم.
الطرق بالحصى.
الطرق بالحصى.
طيب.
ونحوه.
Wancan fayasma'uha ne, fayusmi'uha mustariqa sam'i wa mustariqa sam'i hakaza. Za mu zo mu ji. Ya ce ma hukumul kuhani, menene hukuncin bokaye? Malamai suna cewa alkahinu abin da ake nufi da shi shine man yukhbiru anil ghaibi fil mustaqbal, ko man yukhbir anil ashiya'i fil mustaqbal. Wa ba'dhum yaqul man yukhbiru anil ashiya'i fi dhamiri, duk mutumin da yake ba da labarin abubuwan da za su zo nan gaba. Har wasu malamai suna cewa ɗaliban ilimi da yawa a nan sukan yi kuskure, sukan fassara kahin shine duk mutumin da yake da'awar sanin gaibi, ko abin da ya gabata ko abin da zai zo nan gaba. Suka ce ba haka ba ne. Abin da yake daidai shine wanda ke da'awar sanin abin da zai zo nan gaba ba a san shi ba, shine ake nufi da kahin. Amma abin da ya gabata, in dai har ya riga ya auku, to dama itlaƙin sunan gaibi a kansa abu ne nisbi ne.
Me ma'anar nisbi? Duk abin da ya riga ya auku, to dole akwai wani wanda ya san shi. Kasancewar wani ya san shi ya fita daga gaibi, sai dai kai da baka san shi ba, dangane da kai gaibi ne. Yanzu mu nan muna zaune a cikin masallaci, motocin da suke wucewa ta gaban masallaci yanzu ta bakin hanya duka a wurin mu gaibi ne. Ba wanda zai ce maka kala kaza ta wuce a cikin mu nan. Haka nan wanda ke can in ya wuce ya ji ana karatu, bai san da waye da waye a nan ciki ba. Duk wanda suke cikin nan dangane da shi menene? Gaibi ne. Yau to abin da yake ya riga ya auku ana kiransa gaibi ne kawai nisbiyan, amma ba a itlaqin gaibi a kansa. Amma abin da zai zo nan gaba, to shi ne ake faɗa. Kahin shi ne zai gaya maka ga abin da ya auku, ko kuma ya baka labarin abin da ke cikin damirinka. Abin da ke cikin damiri ana nufin abin da ke cikin zuciyarka. Mutum yana zuwa sai a gaya masa abin da ke cikin zuciyarsa. To wannan duk ana kiran mai wannan aikin kahin, boka. To me hukuncin su? Sai ce alkuhanu min at-tawaghiti. Su alkuhan, wato bokaye, suna daga cikin ɗagutai, domin daga cikin tafsirin da ya zo na ma'anar ɗagutu akwai boka. Duk mai da'awar sanin gaibi, abin da zai zo nan gaba, to boka, abin nan ɗagutu ne. Wa hum, sai ce su ne auliya shayatin, ma'abuta shaidanu. Shaidanu nan ana nufin me? Aljanu. Yawwa, ana nufin aljanu. Su ne masu hulɗa da aljanu, waɗanda suke bauta wa aljanu, wanda aljanu suke ba su umarnin su yi musu kaza, su yi musu kaza, kuma su yi musu. Da su suke mu'amala. Mutane kuma da suke buƙatar wani abu na biyan buƙatar su suna zuwa wurinsu. To su ne masu mu'amala da shaidanu. Allazina yuhuna ilaihim, waɗanda su shaidanin suke musu wahayi, ma'ana suke wahayi zuwa gare su. Ma'ana yuhuna ay yuhi shayatinu ilaihim, zuwa gare su. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗauke ba mu labari, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim. Lalle shaidanu aljanu la yuhuna ila awliyaihim, suna yin wahayi zuwa ga ma'abutansu. Kaga wannan nassi ne kuru-kuru cewa ashe shaidan yana wahayi zuwa ga ma'abutansa. Kuma dama asalin Iblis ana kiransa Iblis saboda ɓuyansa da kuma talbisin da yake wa mutane. Talbisi shine ya cakuɗa maka addinin ka, ya rikita maka lamari, ka kasa gane shi. Saboda alkawarin da ya Ubangiji cewa zai batar da mutane, tunda dai har Allah Maɗaukaki ya yi mai da shi abin da ya mai da shi, to shi kuma alkawarin zai kau da mutane daga kan hanya. Ta hanyar me? Ta hanyar jefa musu wasu wasi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ƙudurar ya shiga jikin ɗan adam ya kimsa masa wani tunani, abin da baya tunaninsa sai a sa masa tunaninsa. Kun ga zuwan mafarki, in mutum yana kwamatalar mafarki wadda har wani abu zai fito, misali a ce ya zub da maniyi saboda a mafarki ya ga kamar yana saduwa da iyali da makamancin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadha la yakunu illa min ash-shaytan, wannan baya kasancewa sai daga shaytan. Shi yasa annabawa ba sa yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin wannan irin mafarkin, bai taba mafarki a ce ya mafarki har ya zub da wani abu a ce yayi wanka ba. Wannan yana zuwa a cikin maganar da malamai suke yi ta tattauna shin maniyi najasa ne ko ba najasa ba. Sun tattauna da wasu malamai suke cewa dan me za a kafa hujja da hadithin Aisha da take cewa tana ɓantare mani daga jikin tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya je ya sallah da shi haka. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa ashe mani ba najasa ba ne. To sai wasu ke cewa ai wannan a saboda maniyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Shi masu wanda suka ce ba najasa ba ne suka ce ai ba zai yiwu ba, domin za a iya samun mani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne kawai in mafarki yayi. Idan ko na jima'i ne to dole da na iyalinsa. Mun fahimci wannan? Ashe tunda aka bantare daga cikin tufa to gaba ɗaya aka cire da nasa da na iyalin. Nasa ko ba za a same shi shi kadai ba, tunda zai kasance ne shi kadai in mafarki ne, shi kuma baya mafarki. To kun ga a wannan gurin shine malamai suke cewa ashe kenan shedanu suna shiga su sawa mutum sarke-sarke, ya ga abubuwa irin kwamatalan da mutum yake a mafarki, an biyo shi da gudu, ya fada nan, ya shiga nan, duk waɗannan shedan ne yake jawo su ba abu ba. Shi yasa daga cikin maganin su mutum ya riƙa kwanciya da zikiri.
Ya kwanta da alwala, Allah maɗauki na hana shi insha Allah irin waɗannan abubuwan sai tasiri daga shaidan. To shi yasa Allah maɗauki kira shi da sunan alwaswas. Me waswas? Mai iya mai kudurar ya sa maka waswasi a zuciya, ya sa maka kokonto, ya sa maka tunanin da baka tunaninsa da kafin wannan lokaci. To wannan shine wahayin da yake sai ya sarƙaƙa maka kai kaza kai kaza, kamar yadda yawa Annabi Adam lokacin da Allah maɗauki ya sa Annabi Adam a cikin aljanna. Aljanna dai da saɓanin malamai akan aljannar da aka sa Annabi Adam a ciki har aka hana shi ya ci wani abu na itacenta, wacce aljanna ce wannan? Jannatu adin ɗin nan ce ko wata aljanna ce? Da tattauna malamai dai da faɗi, ƙauli rajihi shine lalle aljannan nan ce dai wadda aka sani, jannatu adin. Allah maɗauki ya sa shi a ciki, sai ya ce masa ga wata bishiya can, ɗan itacen da ke fitowa daga ci karkaci, da shi da matarsa. Mai shaidan ya musu? Sai ya zo ya ce musu, ai kun ga wata dabara ce aka yi muku, Allah ya hana ku cin wannan ɗan itace ne ba don komai ba sai ya san cewa in kun ci to ko dai ku zama mala'iku ko kuma ba za ku mutu ba. Don haka in kuna so ku zauna a wannan daɗin kar ku mutu, ku ta cin daɗi, to kawai ku ɗanɗana wani ɗin ku ci, kawai za a bar ku ba za ku mutu ba. Ɗan adam shi kuma yana son kar ya mutu, musamman a cikin daɗi. To wannan maganar da ya sa musu ta hanyar waswasi ya sa musu, fa waswasa ilaihi shaitan, haka Allah mu duke faɗa ko a wani gurin, fa azallahum shaitan. To sai ya yadda da wannan kuma ya je aikata wannan abu. Allah maɗauki ya sauko da shi da matar tasa daga aljanna, aka sako shi duniya. Maimakon abin da zai ci cikin daɗi ya yaga kawai ya ci duk abin da yake so ya samu mai daɗi, Allah maɗauki ya hana wannan, sai koma sai an sha wahala, sai an yi aiki, sai an yi noma, sai an yi kaza da kaza, kamar da muke ciki yanzu. Duka kuma a cikin ƙaddarar Allah haka ya rubuta dama za a yi. To wannan dai hanyar da shaidan ke yin wasuwasi kenan. Sannan ana kiran wasuwasin nan na shaidan ko masu, ana kiransa masu, ana kiransa kuma har yanzu a takhbiti, kamar da yake a cikin Alqur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Waɗannan da suke cin riba ba za su tashi ba ran tashin alkiyama sai irin tashin da mutumin da shaidan ya shafe shi, ya buge shi, ya masa bugu irin na shafa. Wannan ya nuna ashe shaidan da zurriyarsa aljanu suna taɓa ɗan adam, suna shiga jikinsa. Haka wannan duk nasoshi ne da suke mai da maganar waɗanda suke ganin cewa wai aljanu ba sa shiga jikin mutum. Wannan rashin karanta nassoshin Ƙur'ani da fahimta su ne, da kuma maganar malaman musulunci da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau don haka akwai wannan alaƙa tsakanin ɗan adam da shaidan ko aljanu. In an ce shayatin, ana nufin zurriyarsa, kamar da Allah maɗauke kira su a cikin Alƙur'ani, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Lalle shi shaidan da shi da kabilarsa, ma'ana da shi da zurriyarsa, suna ganin ku ta inda ku ba ku ganin su. Ashe Allah madauki ya baiwa shaidan da aljanu kudurar su gan mu a halin da muke wani abu bayan mu ba mu gan su ba. To mu je, sai ce wa yatanazzaluna alaihim, kuma su waɗannan shaidanu akan waɗancan mutane suke sauka. Akan suwa? Muna zancen suwaye? Fitar da muka yi na ɗan wani zancen ya da mu daga layin siyakin zancen mu ko? Muna maganar bokaye ne. Bokaye su ne ma'abota shaidanu, waɗanda shaidanun suke mawahayi. To su ne kuma waɗanda shaidanun suke sauka gare su, suna sauka gare su, suna gaya musu labarai. Sai ce wa yulquna ilaihimul kalimata minas sam'i, suna jefa musu wata kalma daga abin da suka sato jinta, abin da suke jiyowa. Allah Maɗaukaki ya ba da damar shaidanu sukan yi sama garin su je su jiyo in ana ba da wani umarni daga sama, su ji lokacin da mala'iku suke sauka da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, sai shaidanin nan su sato magana. Shine ake nufi da mustariqus sam'i. Mustariqus sam'i shine mai satar ji, wanda zai saci jin maganar da ba a so ya ji. Mun gane wannan? To su kuma kamar da malamai suka tabbatar gwargwadon ayoyin Alkur'ani, kasance Allah maɗauki ya sanya taurari a sama nan, ya hana su fita daga sama ta ɗaya. Iya saman nan da muke gani, iya nan suke iya zuwa sama, a sama'ud duniya, iya nan suke zuwa. To amma daga nan Za su samu damar da za su ji wani da abu daga bakin mala'iku. To in suka zo sai su haɗa shi da ƙarya guda 100, sai su gaya wa boka. Boka sai amfani da wannan gaskiyar da ya ji daga bakin waɗancan mutane ko aljanu, sai ya faɗa wa wanda ya zo wurinsa, ya masa wata dabara, sai ya ɗauka duk zancensa gaskiya ne, sai kuma ya ta shara masa ƙarya har guda 100, ɗai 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 ɗai, akai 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 akai. Da fatan mun fahimci abu. To shi da abin da zai kawo mana ma a hadisin da zai zo. Sai ce fa yakdhibuna, yakdhibuna daban, yukadhibuna daban. An ce yukadhibuna suna ƙaryatawa, nan ana zancen yin ƙarya ne. Fa yakdhibuna, sai su yi ƙarya, ma'aha, tare da wannan gaskiyar da suka jiyo, sai su yi ƙarya nawa? Mi'ata kidhba, wato ƙarya guda 100. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah maɗauki ba mu labari: hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, tanazzalu ala kulli affakin athim, yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Su waɗannan Allah maɗauki na cewa hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, shin da na ba ku labari ba akan su wane ne ne shaidanu sukan sauka? Ma'ana waɗanne mutane ne shaidanu kan sauka a kansu? Tanazzalu, ai suna sauka ne ala kulli affakin, akan kowanne maƙaryaci, athimin, mai zunubi. Maƙaryaci mai yawan ƙarya shine affakin, domin ifk shine ƙarya. Yawa, affakin mai yawan shararata, mai zuƙi ta malle, athim mai yawan zunubi. Yulquna sam'a, suna jefa ji, ma'ana suna jefa abin da suke jiyowa, wa aktharuhum kadhibun, kuma mafi yawan su maƙaryata ne. Ko wannan nassi ne na Alqur'ani cewa suna jin wani abu, kuma mafi yawa ƙarya suke faɗa wa mutane abin da suke ɗaukowa na hakaitowa. Ina tuna wata kisar wani mutumi da aka taɓa yinsa, da ya taɓa da'awar annabci. Irin mutanen nan ne da suke ba da labarinsu, masu zuhudu, masu gudun duniya da taƙashufi. A wata rana kawai sai ya fara ganin shaidanu suna zuwa masa, suna kawo masa wasu abubuwa. Yana ganin mafarke-mafarke, har yana jin labarai. Shine wata ran ya aika wa mahaifinsa. Mahaifinsa malami ne, alkali a wani ƙauye can a baya aka yi wannan, wajen ƙarni na huɗu. Shine sai babansa yake ce masa, ai shaidanu ba za su zo maka ba, domin ku shaidanu suna sauka ne ala kulli affakin athim. Sai kawo masa wannan ayar, sai don haka ka ci gaba da abinka. Shi kuma sai ya rudu tun daga ranar nan, sai ya ce mala'iku ne suke zuwa masa, har yadda awar annabci. Shine aka zamanin, ba karni na huɗu ba nake faɗi, kuskure, zamanin sarki a wannan Abdulmalik bin Marwan, farkon daular Umawiyya. Abdulmalik bin Marwan ya aika a kamo shi, saboda irin abin da yake yi ya kai ga shaidanin sun kama shi sosai, yana suna hulɗa da shi, har yana abubuwan mamaki, mutane suna gani. Shine aka tafi kama shi, aka kamo shi, aka sa masa sasari a hannu da kafa. Ana fitowa daga kurkukun za a kai shi gurin sarki a yi masa hukunci, a yi abin da za a yi. Kawai sai sarƙar duk ta faɗi daga hannun da kafa. To sai ya ce yana ganin mala'iku, sai nuna wa mutane, sai ga mutane suna yawo akan doki, kuma mutane su daga idonsu su ga mutane suna yawo akan doki a sama fi'ilan. To shine yadda awai cewa shi fa annabi ne. To shine Abdulmalik bin Marwan ya kira malamai suka zaunar da shi, aka tattauna da shi, kai waye, me kake gani? Ya faɗi labarin abubuwan da yake gani. Sai ce ai shi ma annabi ne daga cikin annabawa da aka taɓa yi. Shine Abdulmalik bin Marwan ya ce aje a yanka shi, aka kashe shi, domin ko ya tabbata makaryaci, ya shiga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, dajjaluna thalathuna, makaryata guda 30 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa kafin tashi alkiyama za su zo, kowanne yana da awar cewa shi ma annabi ne. Wannan an yi shi a wancan zamani. Don haka shaidanu ba abin da ba sa yi. Shi yasa ake magana cewa mutane mu daina ƙaryata sihiri cewa ana yi, yana yi, yana yi. Gaskiya ne ma'ana yiwuwarsa, ƙarya ne ma'ana laifi ne hukuncinsa. Amma maganar ana yi yana yi, tsafi ana yi yana ci, gaskiya ne, kar ka ƙaryata. Yauwa, ko bai zo kanka ba, wata ran Allah maɗauki da ya kiyaye, kar a ce wata ran za ka gan shi. Insha Allah, Allah tsare mu daga ganin wani lamari irin wannan. A taƙaice dai masu yin sa da wanda ake wa suna ganin abubuwa iri-iri. Duba halin da mutane da yawa yanzu suka shiga sakamakon tsafe-tsafe yanzu da ake, musamman cikin harkar mata. Abin yayi muni, yayi muni. Ran nan ne na tambihi akan wannan, ba sai mun maimaita ba. Muna fata Allah maɗauki ya raba mu da waɗannan irin abubuwa.
To ya ci gaba yake cewa wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fi hadithil wahyi, a hadithin Abdullahi bin Mas'ud na yadda ake saukar da wahayi ɗin nan, a cikin sa yana cewa fa yusmi'uha mustariq as-sam'i. In an fassara wanda ya jiyo din yana gayawa, ko kuma fa yasma'uha shi mustariqus sam'i mai satar ji sai ya jiyo. Yawa, wa mustariqus sam'i hakaza, da kuma wani mai jin, ma'ana mai satar ji ya gaya wa wani mai satar jin, domin kamar yadda Sufyan ya siffanta su, ya sa yatsunsa haka kamar da muka gani, fa baddadaha, sai sa tsakaninsu, ya buɗe tsakaninsu, cewa haka shaidanin suke yi tun daga ƙasa har zuwa sama, wannan akan wannan, wannan akan wannan, wannan akan wannan, wannan akan wannan, har zuwa sama. To kaga wanda ya jiyo sai ya gaya mana ƙasansa, wanda ya jiyo sai ya gaya mana ƙasansa, wannan shi ma na ƙasansa, na ƙasansa, har na ƙarshe ya zo ya gaya wa boka ai ga abin da ake ciki. Shi kuma sai ya ƙara ƙarya guda 100 sai ya amfani da ita wajen sihirin da yake. Mun gane wannan? To shine sai ke cewa hakaza. Wannan hakaza din malamai suna cewa yahtamilu an yakuna min kalamin nabi wa yahtamilu an yakuna min kalami Abi Hurairata wa huwa rawi alhadith, ko Ibn Mas'ud a wata riwayan, wa yahtamilu an yakuna min kalami Sufyan. Wannan riwaya ta Sufyan ce, ma'ana zai yiwu maganar Sufyan ce, domin ya zo a wata riwayan Sufyan shi ke faɗin wannan, ya buɗe hannunsa har ya wasafta ga yadda aljanun suke yi har su kai sama. Sai ce haka za ba'duhu fawqa ba'din, su masu satar ji ɗin nan, wannan ya je ya gaya ma wannan, haka za haka suke yi, sashen su akan sashe, dori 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 har sama. Sai ce fayulqiha ila man tahtahu, shi na farkon sai ya gaya wa na kasansa, thumma yulqiha al-akhar, sai shi kuma ya gaya wa ɗayan, ila man tahtahu, shi ma zuwa wanda ke kasansa, hatta yulqiha ala lisani sahiri, har na ƙarshen ya jefa ta a bakin, akan harshen shi mai sihiri, wato boka, awil kahin ko boka. Farubbama adrakahu shihabu qabla an yulqiyaha. To la'alla a samu cewa taurari da Allah Maɗaukaki ya sanya su a sama, domin Allah Maɗaukaki ya gaya mana a cikin Alkur'ani ya sanya taurari don su zama ado, kuma don su zama wato wuta da ake jifa da ita. Jifan ana jifan shaidanu ne masu zuwa satar wahayi. Shine irin harbin da za a ga ana harbin abin nan kamar mashi, wannan taurari suna yawo. Yana daga cikin abin da malamai suke faɗin cewa Allah ne ke harba irin wannan dan jifan shaidanu daga sato abin da ake gaya wa mala'iku su kawo bokaye. Mun fahimci wannan kamar da ya tabbata a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to fala Allah zai iya yiwuwa shine farubbama adrakahu shihabu, wannan wato bakin wuta ya kama shi qabla an yulqiha, kafin ya jefa sai zama an kashe shi. Wa rubbama alqaha, kila kuma ya samu dama ya jefa ta qabla an yudrikahu, kafin wannan abin wuta din ya same shi ya kashe shi. To idan bokan ya samu wannan, fa yakdhibu ma'aha mi'ata kidba, sai yayi ƙarya guda 100 tare da wannan gaskiyar guda ɗaya da aka gaya mata, da aka gaya masa, domin sato ta akai. Allah sa kun fahimci yadda abin yake gudana. Yawwa, to sai ke cewa har dai zuwa ƙarshen hadisi, ya ce alhadithu fi sahihi, yana nan a cikin Sahih Bukhari bi kamalihi, a yadda yake a cike ɗinsa, yana nan a fi tafsiri, babu tafsiri suratul Hijr, yana nan dai a kamar yadda malamin ya ambata. Haka nan Tirmidhi ya rawaito a tafsirin suratu Saba, da Ibn Majah a muqaddima, ya ce wa awwalul hadith, farkon hadithin yadda yake shine idza qada Allahu al-amra fis sama'i, idan Allah ya hukunta wani lamari a can sama, to shikenan sai wannan abin da ya hukunta sai mala'iku su ɗauko sai su sa shi, har kuma sai waɗannan shaidanu su samu damar da za su saci wani abu daga cikin abin da ake gaya ma mala'iku. Sai ce wa min zalika, daga cikin waɗannan abubuwa dai da suke aukuwa na wato kuhan, aikin su bokaye, akwai abin da ake ce ma al-khattu bil ardi, zane a ƙasa. Ai mun san wannan shi ma ana yi ko? Yawwa, khatt shine muke ce bugun ƙasa ko? Yawwa, bugun ƙasa, alladhi yusammunahu darbar ramli, a Larabci suna kiransa bugun rairayi, duk dai shine dai. Wa kaza at-tarqu bil hasa, haka nan kuma ana kiransa at-tarq, bugu, shi ma bugu shine tarq, at-tarq shine ad-darb, bil hasa da tsakonkwani.
Wato a riƙa amfani da tsakuwa ana zanen wasu abubuwa ko ana jejjefa su, a ɗauki wannan a sa a nan, a ɗauko wannan a sa a nan. Haka za a ga wasu bokaye suna yi. Masu zuwa gun boka dai, alhamdulillah, insha Allah babu ko ɗaya a cikin mu a nan. Su masu zuwan sun san suna ga bokayen suna irin waɗannan zane-zanen. To dukkan su harka ce ta tsafi, harka ce ta ƙarya, harka ce ta nesanta mutum daga imaninsa. Yace wa nahwihi, da makamancin waɗannan al'amura. To sai ce ma hukumu man saddaqa kahinan? Mu je kan wannan.
ما حكم من صدق كاهنا؟ قال الله تعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. وقال تعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، الآية. وقال تعالى: أم عندهم الغيب فهم يكتبون. وقال تعالى: أعنده علم الغيب فهو يرى. وقال تعالى: والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم يقبل له صلاة 40 يوما.
لم تقبل له.
لم تقبل له صلاة صلاة 40 يوما.
صلاة. Na'am. Tayyib, wannan babi shi kuma a dangane da mutane ne waɗanda su ba bokayen ba. Nan mun ji hukuncin bokaye, hukuncin su dama sihiri ne. Yauwa, hukuncin su ɗaya da masu sihiri, ɗagutai ne. Shi yasa ya gama bai ma ce, bai faɗi ma lafazin ko kafirai ba, domin in aka ce mutum ɗagutu to ya fi ƙarfin kafiri. Mun fahimci abin? Shi yasa kun ga ai cewa ma hukumul kuhani, to a ciki bai gaya mana hukuncin su kafirai ne kaza da kaza, sai ce ai hum tawagit, tawagitu kuma su ne ra'sul kufur. To shine nan sai ke cewa to mutane su kuma waɗanda ba bokayen ba, ba masu sihirin ba, amma masu zuwa gun bokan, me hukuncin mai zuwa gun mai tsafi, mai zuwa gun mai sihiri, a yi masa ko ma ba a yi masa ba, a gaya masa wani abu ya gaskata? Gashi. قال الله تعالى، Allah maɗauki ya ce: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. قل كتي لا يعلم الغيب، babu wanda ya san gaibi daga cikin man fis samawati wal ardi, duk wanda ke cikin sammai da ƙasa, kowaye wanda yake sama ko ƙasa, to bai san gaibi ba, babu wanda ya sani illa Allah, sai Allah. Ashe kenan wannan ya nuna mana ilimin gaibi, a alamar boka shine da'awar ilimin gaibi, kamar da muka faɗa ɗazu a ta'arifin waye boka, mai da'awar sanin abin da zai zo nan gaba, domin su suna ƙoƙarin su gaya maka wani abu da zai zo nan gaba, cewa za ka yi arziki, za ka zama kaza, za ka zama kaza, za ka zama kaza. Su binciko su ce an nuna musu. Yau to irin waɗannan shine. To Allah maɗauki sai yake faɗin farko ya kamata kai ka sani, bokayen nan hanyar ilimin su dama ta hanyar aljanu ne. Aljanun abin da suke kawowa ɗan abu kaɗan za su kawo bokayen nan, su kuma su je su yi ƙarya. Ana samun kuma ƙaryar hatta daga gun aljanun. Yauwa, aljanu ana samun su da ƙarya sosai. Shi yasa mutum ya kiyaye masu harkar ruƙiya, nan da nan sai aljani ya ce kaza, ai an tambayi aljanin ya ce kaza, suna yin ƙarya. Ka kula, kar ka zo kana gaskata waɗannan abubuwa, kana kuma sa kanka cikin wani hali mummuna, har mutum ya koma kuma hulɗa da aljanu da wasu abubuwan da suke ba daidai ba. A taƙaice dai babu wanda ya san gaibi sai Allah. Wa qala ta'ala: wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Mabuɗan gaibi a wurin Allah suke, babu wanda ya san su sai shi, shi kadai. Lokacin da ake magana akan gaibi ana cewa babu wanda ya san gaibi sai Allah. Za ga wasu mutane suna cewa dan me za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba? Suna amfani da wannan ƙofar sai su ce duk wanda ya ce manzon Allah bai san gaibi ba to ya rage wa annabi daraja. Ana ji suna faɗa wasu ko? Tare da cewa ba dalili suke kawo la daga Qur'ani ba. Yawa, magana ce kawai saboda kamar da nake yawan ambatawa sau da yawa, mutane idan mutum ya kama wani gefe, gefen kuma aka ce nan ne alamar san manzon Allah take, sai ga ya halatta wa kansa komai ya faɗa. Sai ce duk wanda ba irin wannan abun ya faɗa ba, sai ya ce to baya san annabi. Wannan daga cikin hanyar da Aka same ta daga wurin wasu da ba musulmi ba. A cikin musulmi kuma waɗanda suka kauce wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna amfani da wannan damar da yawa. Misali yanzu a gun Kiristoci, in musulmi ya ce ai Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Annabi Isa ba Allah ba ne, sai ka ji Kirista ya ce kaga ka rage wa Annabi Isa daraja ko? Ai haka suke faɗi. Yawwa, alhali kuwa darajar ita ce a faɗi gaskiyar abin da Allah ya faɗa a kansa, cewa shi ba ɗan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne, amma manzo ne na Allah, bawa ne kuma na Allah. To haka nan a ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka faɗi abin da Allah ya faɗa dangane da annabi nan sallallahu alaihi wasallama, nan kun ga bai kawo mana ma ayoyin da ya faɗi magana ban wannan ya faɗa a cikin umumi ne kuru-kuru. Da muna zancen shin annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi ko bai sani ba, akwai ayoyi a qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Allah ne ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalmar ko a cikin suratul Arafi ƙarshen ta, qul ka ce la a'lam la amliku li nafsi, ban mallaka wa kaina naf'an wani amfani ba, wala darran ko wata cuta in tunkuɗe wa kaina ba, ya ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Sai ce walau kuntu a'lamul ghaiba, da a ce na san gaibi. Wannan magana yanzu bata isa ta nuna cewa bai san gaibi ba. Allah ne yake ga annabi ya faɗi wannan, walau kuntu a'lamul ghaiba, da a ce na san gaibi, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita alheri, in ta taro alheri, ba abin da zai same ni mummuna. Sai ce wa ma masani su, babu wani mummunan abu kuma da zai same ni. A rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko mun ga abubuwa munana sun samu gare shi. Yana sallah an zuba masa tumbi, an je yaƙin Uhudu an fasa masa haƙori, aka ji masa ciwo a kumatinsa, sai da aka sa baki aka tsotso wani abu na sarƙar, wato silken da ke kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi masa wani bugu ya shiga cikin kumatinsa, aka tsotso shi da jini, har wanda ya tsotso din Abu Dujana ya haɗiye jinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce furzar da jinin, ya ce a'a, ya haɗiye jinin nan. Kun ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka yi masa wannan, inda ya san gaibi ana harbowa zai kauce abin nan ya wuce. Shine ya je gun Yahudawa yana neman bisa yarjejeniyar da suka yi akan cewa idan an kashe wani daga cikin waɗanda aka yi yarjejeniya da su ta zaman lafiya, in musulmi ya kashe shi ba da haƙƙi ba, to za a biya diya. Wajen biyan diyar Yahudawa za su kawo taimako, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kawo daga musulmi a hada a fidda diyan nan. Lokacin da aka kashe wani daga cikin sahabbai ya kashe wasu mutum biyu daga wata kabila, kabilan Bani Kilab, a dawowarsa wata tafiya ya zo gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ai waɗannan mutanen guda biyu da ka kashe suna da yarjejeniyar zaman lafiya a wurina, don haka wajibi in biya diyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gun Yahudawa akan su kawo taimakon su za a ba da wannan diya. Suka ce to zauna muna zuwa. Suka zauna da shi a gindin wata katanga. Yana zaune a nan, ashe suna mitin a cikin gidajensu. Suka ce wane ne zai ɗauki wani dutsen niƙa ƙato mai ƙarfi ya rotso akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi masa wahayi. Yana zaune tare da sahabbai sai su ga ya tashi ya tafi. Kaga a lokacin aka gaya masa wannan, da ba a gaya masa ba me zai faru? Wancan abin ya faru. Ashe kenan in ka ga ya fita daga wannan abu, gaya masa aka yi. In ko aka ce an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ilimi, to ya fita daga gaibi. Tare da cewa wajibi mu san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, duk dan adam din da Allah ya halitta to bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin Allah ba. Don haka an gaya masa abubuwan da ba a gaya mana ba, amma waɗannan abubuwan in dai an gaya masa to daga ran da aka gaya masa sun fita daga gaibi. Amma duk abin da ba a gaya masa ba to sunansa gaibi hatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba za ka ce saboda kawai kana son manzon Allah sai ka ce ai da ilimin Allah da na manzon Allah ɗaya ba ne. Don in ka ce ya san gaibi, abin da kake nufi kenan. Allah ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sani. Akwai abubuwa da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, Allah ne ke gaya masa. Asalin wahayin wa ya gaya masa? Allah ne. Don haka ashe ba wai rashin girmama manzon Allah ba ne dan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. A'a, wannan shine ladabi ga Alqur'ani, shine gaskata Alqur'ani, shine faɗin abin da Allah din ya faɗa Alqur'ani. In aka saba haka kuma sai a shiga wani babi, Allah sauƙi. Yace wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Yace kuma wa qala ta'ala am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Ko suna da gaibi ne, ilimin gaibi, daga nan suke rubuta abin da suke rubutawa. Wa qala ta'ala am a indahu ilmul ghaibi fa huwa yara. Shi dan adam yana da wani ilimi ne na gaibi wanda yake gani.
Ana buɗe masa yana gani? Duk wannan babu. Wa qala ta'ala, Allah madauki yana cewa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. Duk waɗannan ayoyi suna nuna mana ɗan adam bai san gaibi ba. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, mi sauri mu kare, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata arrafan, wanda ya je gun dan duba, au kahinan ko boka, fasaddaqahu bima yaqulu, sai ya gaskata shi bisa abin da shi bokan ya gaya masa ko dan duba din, sai ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Hadisi ne sahihi, Abu Dawud ya ruwaito shi fi tibbi, a babun fil kahin, haka nan a cikin Musnad na Imam Ahmad, haka yake a cikin Al-Hakim, babul iman, ko a kitabul iman, kuma hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk mutumin da ya je gun boka, bokan ya bashi wani labari kuma ya gaskata shi, to shi ɗin ya kafirce wa abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce man ata arrafan, duk mutumin da ya je gun dan duba, fasa'alahu an shay'in, ya tambaye shi akan wani abu, fasaddaqahu, kuma sai ya gaskata shi, lam tuqbal lahu salatu 40 yawman, ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. To malamai sun tattauna akan waɗannan hadisai. Dama in ba ku manta ba, mun yi magana akan cewa wannan babi, abubuwan da za a kawo, asalin hukuncinsu shirka ce karama. To wannan a zahirin hadisin wancan na farko an yi itilaƙin kufur, haka ne? Ya ce wanda ya je gun boka ko ɗan duba ya gaskata shi, to ya kafirce wa abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka tattauna wani kafirci ne wannan. Shin kafirci ne na zama ba musulmi ba, ya fita daga addini, ko kafirci ne ƙarami? Nan ana zancen idan mutum bai yi abin nan din ba fa, idan mutum bai tsafin ba, ba kai akai tsafin ba, baka ba da kuɗi a yi ma tsafi ba, kawai an baka labari ka gaskata. Kun fahimci wannan? Yawwa, to a nan shine wannan magana take tasowa. To sai malamai suka ce wannan hadithin na biyu na cewa wanda ya je gun boka ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata shi, ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Suka ce to wannan na biyun ya fassara mana na farko, cewa ashe ba kafircin fita daga musulunci ba ne, domin da kafircin fita daga musulunci ne ba zancen sallar ma ta kwana 40 ba za a karɓa ba, gaba ɗaya ne ba za a karɓa ba, ya zama ba musulmi ba. Sai suka ce to zuwa gun boka ya baka labari ka yadda kawai, wannan ɗin shi kansa kafirci ne ƙarami ba babba ba. Saboda me? Da a ce kafirci ne babba, to sallar kwana 40 ɗin ma gaba ɗaya, da ta bayan 40 da ta kafin 40, duk ta lalace, ba za a karɓa ba. Amma kasancewar an ce ba za a karɓi ta kwana 40 ba, shi ya nuna cewa ƙaramin kafirci ake nufi. Wannan Malam Salih Ali Sheikh ya rubutu mai kyau akan wannan a cikin sharhinsa da ya yi a Kitabut Tauhid, a At-Tamhid, yana da muhimmanci akan wannan. Allah maɗauki ya samu dace. Da haka ashe kenan, amma me ake nufi kuma da cewa ba za a karɓi sallar kwana 40 ba? Mun taɓa wannan zancen lokacin darasin Arba'un Nawawiyya. Ana nufin idan kai kwana 40 ɗin, za ka zo kai ƙara'in sallar kwana 40? Suka ce a'a, kayi ta tafi, ba za a karɓa ba, kayi hasararta, kuma ba abin da za ka yi ya mayar maka ita. Kun ga lamarin babba ne, domin wannan sallah ce ta farilla. Idan mutum ya zo ran tashin alkiyama, sai an duba sallarsa fa ta cika. In ba ta cika ba, me zai faru? Shine sai a duba wasu ayyukan, sai a nemo in yayi na filfili, la'alla a mayar su cika wannan. In ko babu na filfili, ga waɗannan laifuka, ga zuwa gumbo kayan, ga menene, sannan kuma ya rasa duk zuwan da zai yi, duk gaskatawa da zai, sai ya kwana 40. Kaga ashe idan aikinsa ne a rayuwa kullum yana zuwa, ba san 40 nawa za a yi ba. To Allah maɗauki ya sauƙi, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, Allah ba mu haƙuri akan mai juriya da tawakkali ga Allah. Duk abin da zai zo mana na gittawa akan duniyan nan dai, akan mu je mu sai da imanin mu, Allah hana mu yadda da wannan irin waswasin shaidan. Allah tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a ta musamman, Allah ya tsare mu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Abubuwan da suke faruwa a jihar Yobe ko da suka riga suka faru, muna fata Allah madaukake dakatar da su. Haka nan a jihar Borno, duk abin da ke aukuwa da duk ƙasar nan tamu baki ɗaya, Allah muna roƙonka ka dakatar mana da waɗannan abubuwa, ka tausaya mana, kai mana rahama.
Abubuwan nan mu fita daga cikinsu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Masu kulla irin waɗannan abubuwa, ya Allah, ka yi mana maganin su, kame da makircin su da sharrin su kansu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل ومشيب. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل ومشيب. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل.
All across ocean and land,